In ya zo ƙasa kuma sai ya mayar. To ɗorawan kashi uku ne. Na farko shi ake kira ƙabdu. Akwai ƙabdu, akwai wada'u. To ƙabdun shine nan kan maɗaura agogo nan inda sangalalin hannun mutum nan kai zai riƙe. In ya riƙe sai ya ɗora na hagu akan ƙirji daidai inda zuciyarsa take. Sai kuma ya riƙe da na dama haka ya riƙe shi. In ya haka kaga ya riƙe, wannan shi ake kira ƙabdu. Wato riƙewa, ai dama ƙabdu yana nufin kamawa. Ai qabadahu ya kama shi kenan. Ma'ana ka kama hannun dama akan na hagu. To sai mutum ya haka akan ƙirji. Na biyu shine wada'u. Shi kuma wada'u ɗorawa ne. Mutum ya ɗora ba riƙewa zai ba. Kawai hannun hagu yana kan ƙirji daidai zuciya. Shi kuma hannun dama yana kansa an ɗora shi akai kawai. Ba a riƙe ba, ɗorawa akai, ɗorawa kawai akai. Sannan siga ta uku akwai abin da kamar haɗa ƙabudu ne da wada'u. Shine mutum ya haka ya ɗora nan, amma hannunsa nan guda uku zai ɗora su a nan kai. Waɗannan biyun kuma sai ya riƙe da su. Sai ya zama kamar ɗan yatsunsa wannan ya shigo ciki, waɗannan kuma sun ɗora a kai. Ka kamar ya haɗa wada'u da ƙabadu a lokaci guda. To wannan shine siffa guda uku. To wasu sukan zuƙe sai su kawo hannun wuya. Sai ga mutum ya ɗora hannun a wuya, wani kuma kaga ya dawo da shi ciki, wani ma can wajen cibiya, wani ma kusa da al'aurarsa can ake yi. To wannan duk kuskure ne, inda aka samu nan ake ɗorawa. Saboda haka a nan mutum zai ɗora. To akwai abubuwa kafin ya fara karatun Fatiha waɗanda suka zo zai yi guda uku ko huɗu.
To akan kalla akwai kafin mu je nan.
Na'am.
Kamar yadda aka kwatanta mana duk abubuwan dai a nan ne.
A nan ne, yawwa.
Za ga waɗansu wani haka yake.
Yawwa, to zaka ga wani yayi haka ba? Eh, to kaga ba daidai ba ne. Eh, kuma ya kwanta a wannan ɓarin ko ya kwanta a wannan ɓarin. Shi kuma kai so ake tsaya cak. Akwai kuma masu noƙe kai. Mutum sai ga kamar alaman ko ya fi kuma wani alaman tsoron Allah yake nuna ya noƙe. Shine Sayyidina Umar ya taɓa ganin wani ya gyara kan ya ce kai, ya ce da zuciyarka ta nutsu da kanka ma ya nutsu.
Allah.
Kakkai mana khushu'in munafikai.
Subhanallah.
Shine ka nuna mutane kamar ka daddakare ka mummotse, amma ko ba so ake kanka ya zama yana nan a daidai, amma inda idonka yake kallo kuma inda za ka yi sujjada. Saboda an hana, za mu faɗi sufofi guda shida na dabbobi da annabi ya hana koyi da su a cikin sallah. To ɗaga kai mutum yana kallon sama ko ya noƙe shi yana kallon ƙasa, duk ba daidai ba ne. Haka zai bar shi a yadda yake, amma ya zama inda yake kallo inda zai sujjada ne. Iya kai ya wuce inda zai sujjada. Kai zama wani yana sallah duk abin da ake yana kallo. Har waiwaye ma wani yake yi, yana sallah yana waiwaye. To an hana waiwaye a cikin sallah, an hana ɗaga kai sama a cikin sallah, an hana noƙe kai a cikin sallah. To ya za a yi? Sai mutum ya tsaye da kansa haka kamar yadda ne, idansa kuma yana kalla inda zai sujjada. Kaga ban yi haka ba, ban yi haka ba, ban yi haka ba, ban noƙe ba, sannan ban karkace haka ba, ban karkace haka ba, ban yi gaba haka ba, ban yi ba, na tsaya cak. Sannan an kalli kafafuwana gaba suka kalla. To sai akwai abubuwa da mutum zai karanta a zuciyarsa guda uku kafin ta kai ga karatun Fatiha, wanda ake kira du'a'ul istifta da ta'awizi, saboda ba inda shaiɗan yake so ya cin maka irin a cikin sallah. To in ka zo nan sai mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Abinda kace, ya Allah ina neman ka tsare ni daga shaiɗan da waswasin shaiɗan da abinda shaiɗan yake sa mutum a zuciyarsa da kuma rinjayen shaiɗan da kuma sharrin shaiɗan. Wato ka nemi tsari kenan farko. Sai kuma ka ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ghsilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal barad. Wannan addu'a ita ake kira da aul istifta, ko subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Ta wani ya ce to ani ba haddace wannan addu'a ba, yan sallah duk da ne a baya ba ta ba, mu ce ta yi in dai kayi daidai. Shi wannan ba ta cikin rukunan sallah, tana cikin abin da ake so, ko ba a yi ta ba sallah ta yi. Amma yin addu'a ɗin ka buɗe sallah da neman tsarin shaiɗan yakan sa ka samu khushu'i a cikin sallar.
Domin farko ka fara fatattaka shedan. Kaga sallah haka gama ta ba za ka samu wasu wasi da tunani da lissafe lissafe da abu. Akwai wanda yake ce shi ba ma ya tuna abu sai ya shiga sallah. To kaga wannan kuskure ne babba. Allah ya ce allazina fi salatihim khashi'un, wanda suke masu khushu'i a cikin sallar su, khushu'un qalbi da kuma na gabbai. To sai mutum ya bismillahir rahmanir rahim. Akwai malaman da suke ga a bayyana bismillah, akwai wanda suke ga a ɓoye ta. Kowanne yana da hujjarsa da dalili. To in mutum ɓoyewa ya, in ya gama bismillah sai ya fara karatun Fatiha. To lokacin da mutum yake karatun Fatiha, ita Fatiha dole a kula da ita, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To a cikin fatihatul kitab abin da yafi kamata mutum ya fara iyawa a duniya Fatiha. Ko baka iya komai a duniya ban ka iya Fatiha, to ka samu babban muhimmin al'amari. To Fatiha tana da akwai inda ake kusakurai da yawa wajen karanta Fatiha. Kuskuren farko ana yin sa ne wajen jimlar farko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai wasu ce alandu, wasu ce alhandu. Da masu alandu da masu alhandu duk ba su karanta daidai ba, da masu alhamdu duk ba su daidai ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai masu cewa iyyaka na'budu, to baɗin na rufu'a ce a kanta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba iyyaka na'budu ba, na'abu bu na'budu. Akwai masu iyaka ba shadda, iyyaka na'budu, na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Akwai masu ihdina sirata, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta. Akwai masu al'anta, kaga tsinuwa kenan. Akwai masu alanta, an'am, an'am, ɗaya buɗe baki, ɗaya rufe baki. An baki ya buɗe, am ya rufe ta, saboda an samu nunin, an samu mimun. Wajen nunin baki buɗewa yake, wajen mimun baki rufewa yake. An'am, an'am ta, ba al'anta ba. An am, an, kaga baki ya buɗe, am ya rufe ta. Alaihim ghairil, ghairil, wannan raɗin kasara za a mata ghairil, saboda ra'un ɗin nan za ta ɗauri lanjaye. Ghairil maghdubi, ba magarubi ba. Akwai mangarubi, akwai masu cewa mangarubi. To nan dole a zauna a yi ta koya maka a hankali har ka iya. In mutum ya iya yadda zai iya, bakinsa kenan ko halittarsa kenan, ya iya abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da ba yaran mu ba, ba lugan mu ba aka ce mu koya, to kowa zai yi ne gwargwadon iya abin da zai iya. Kuma wannan din Allah zai kalla ya karɓa, so da ya ga kai iya ƙoƙarinka. Amma bayan an koya, amma mutum bai wani ƙoƙari ba ya ce kai wannan duk wahala kake zuwa. Lokacin da ake koyar da turanci haka ake pronunciation din, sai an kama wuyanka an ta ja kai haka haka bature yake ja wannan nan yayi nan, waɗannan ga su yan waya yan kaza ne. Haka mutum yake haƙurin yana so ya turanci irin na Ingila ya koya. To ya kuma za a ce sallah ba za ka zauna a koya maka ba? Ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Wasu na cewa wala ralin, dallin. Amin. Mutum ya yi Fatiha, ya zaɓo surar da zai karanta ya karanta. Domin ce farko mutum ya yi kabbara kuma ya haɗa ɗaga hannu Allahu akbar, ya karanta Fatiha, ya karanta sura. In ya gama karatun sura sai sake ɗaga hannu Allahu akbar, sai ya tafi ruku'u. To wajen tafiya ruku'u, in mutum ya tafi, hannayensa zai ɗora su akan gwiwa, akan gwiwa zai ɗora su, Sannan gadon bayansa ya daidaita shi, kai ya ciki haka.
Eh, na'am. Eh, kaga an sunkuya da yawa.
An sunkuya da yawa, kai ya sama haka.
Yana leƙe.
Yana leƙe, ta yadda inda za a ɗauko wani abu haka kamar ƙwarya ko kwano a ɗora shi a gadon baya, za a ga ya daidaita bai faɗi ba.
Na'am. Eh, lalle. Gashi ya daidaita.
Yawwa, kaga in nai ciki da za a zuba ruwa a bayan, gangarowa zai gaba.
Ya an yi ƙasa da yawa.
In nai haka baya zai yi.
An zuba zai baya.
To kaga in na tsaya a tsakiya haka cak, har ma wasu kan zo da ƙwarya da malamai su ɗora a bayan mutum su daidaita, in ƙwaryar ta yi ciki su ce ɗago, shine kamar mita na awon. Sai in yayi ciki a ce rage, ƙaro, sai an ga ya daidaita a ce to haka ake so bayan ka, ƙwarya ta zauna daidai wa daida, ba ta yi baya ba, ba ta yi gaba ba. So da haka ake so bayan ka ya dinga kasancewa. Shine ruku'u, ka tsaya cak, kuma ba sauri, dan sallah ba a sauri a gama ta, dan abin da kake kafin sallah bai kai sallah ba, abin da zaka gama ka yi bai kai sallah ba. So da haka in ka shiga sallah ka nutsu, ba wani abu na gaggawa da ya fi sallah, ba kuma wani abu da aka ajiye wanda ya fi sallah aka ce bari a yi sallah a da a yi shi bai kai sallah ba. Abin da ake so a yi maza maza a gama sallah a je a yi shi bai kai sallah ba. To kaga ya kamata a nutsu. To sai a daidaita gadon baya. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, a ɓoye aƙalla uku, dan shine zai baka yawa. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, shine kowa ya iya, kuma shi yafi yawa, kuma shi yafi inganci. Akwai ruwayoyi da dama da suka rubuta subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azma, subhanaka allahumma bihamdika allahumma ghafirli, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Amma duk subhana rabbiyal azim ko shi mutum ya tsaya yayi, amma kada mutum ya dago akalla sai yayi kafa uku, ko ba da sauri ba. Kai masu hana subhana sai kaga subhana rabbiyal alhamdu, ba a haka.
Yana da wani abu mai muhimmanci.
Ye Allahu akbar, ka daidaita, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. In ka dago sami Allahu liman hamida, shine addu'an dagowa. In ka daidaita sai ka ce rabbana. To anan ita rabbana ta zo kashi huɗu. Zaka iya cewa Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Zaga ana bambanta, duk ɗaya ne. Da wanda ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, da wanda ya ce Allahumma rabbana lakal hamdu, da mai Allahumma rabbana Allahu rabbana wa lakal hamdu, rabbana lakal hamdu, duk kowanne ɗaya ne. To sai ya daidaita. Da akwai wanda da ya tsaya sai ga kamar wuta ake ɗana masa, fur sai ya tafi. Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kaga ya daidaita, ya tsaya cak, ya dawo yadda yake a da. To anan ne wasu suke ga a sake mai da hannu ko a sake shi. Malamai suka ce duk ɗaya ne, su da ba nassin da yace a mayar, ba kuma nassin da yace a saki. Ijtihadi ne na cewa gabbai su koma inda suke, inda suke kafin sallah a haka suke, inda suke bayan sallah a haka suke. Da haka wanda ya mayar da wanda ya saki a nan duk abu ɗaya ne. To sai mutum ya tsaya ya daidaita, ya tsaya, kaga ya koma yadda yake a tsaye, kuma bai saurin gama wannan dan ya tafi sujjada ba. In ya gama sami Allahu liman hamida, ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. Duk wanda ya hango shi zai ce ga wani can a tsaye. Kaga ya tsaya hatta tastawiya qa'iman, sai ka daidaita a tsaye. Sai ce Allahu akbar. Ita kabbaran nan za ka iya tafiya kana yin ta, za kuma ka iya fara ta sannan ka tafi, duk ɗaya ne. Ka ce Allahu akbar. To nan me zai fara sauka a ƙasa?
Gwiwa ko hannu.
Gwiwa ko hannu. Wasu malaman suna a fara sauke gwiwa, amma dai ruwayan da tafi hannu ya fara sauka, don shi ya fi sauƙi ga tsoho da yaro da mai lafiya da mara lafiya. Hannu ya fara sauka, Allahu akbar, ka sauke hannu, sai ka sauke gwiwa. Wasu na cewa wanda in ba matasa irin mu ba, ba irin ku malam, kaga mu ne zamu iya sauke Abin nan kaga akwai nauyi, ka sauka da gwiwa.
Na'am. Eh, ƙwarai kuwa. Gashi na kai da zai kan.
Yawwa, ka gani? Sannan hannu. Haka wannan ya fi dacewa da tsarin shari'ar musulunci na sauƙaƙawa, shine hannu ya fara sauka. Allahu akbar, sai a sauke hannu, sai gwiwa ta biyo baya. Kaga zai fi daidai da tsoho da yaro da mara lafiya.
Ya fi sauƙi ƙwarai.
To inda ka sauke shi ba a nan zaka bar shi ba, sai ka matsa da shi, sai ka sa kanka a tsakanin hannu, sujjada kenan.
To, na'am, na'am, na'am. Yan wa ina fata ana tare da mu a wannan.
Eh, in an lura na yi sujjada da abubuwa guda bakwai.
Na'am.
Na farko ƙafata nan, in an lura
Na'am.
gabas take kallo, ba haka ne da ita ba, ba kuma haka ne da ita ba, kafe ta ne.
Na'am. Eh, ba haka ake ba.
‘Yan yatsun wannan guda 10 suna kallon gabas har yanzu dai, su ma alƙibla suke kallo har yanzu.
Kuma alƙibla suke kalla.
To in na sa su a haka, kaga nan shine abin da za a gani, shine abu na biyu. Sannan nan ga gwiwoyi na biyu, in an haɗa huɗu ga gwiwa a kan ƙasa. To sai tafukan hannu su ma biyu, shida kenan. To sai in ɗora su haka. To a tsakanin hannayen wannan zan sa fuskata. Akwai masu sa su a baya sai su yi haka, akwai masu gaba da su sai su yi haka, akwai masu sa su a gefe su yi dafe kamar dafe.
Akwai masu sa gefe kuma.
To sai ka sa su a tsakiya, sai ka sa kanka a tsakani, kamar yadda dama da za ka tashi a tsaye a haka kake.
Na'am.
To sai ka sa su a tsakiya, sai ka sa fuskarka a tsakiya. Sannan a tabbatar goshi da hanci suna taɓa ƙasa.
Na'am.
Goshi da hanci sun taɓa ƙasa. Akwai wanda zaka ga goshinsu ne kaɗai yake taɓa ƙasa, hancin baya kaiwa ƙasa. To sai a tabbatar goshi da hanci ya taɓa ƙasa,
Banda baki.
banda baki. Dama in hanci ya taɓa ƙasa baki ai ba zai kai ba, sai in an takura shi sosai. To baki ba so ya taɓa ƙasa. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Shi za a yi ta yi daga uku abin da ya sama har mutum ya ɗago. In liman ne kai ya wuce ukun, daga ukun zuwa kaɗan ya ƙara, saboda mamu kala kala ne, akwai mara lafiya, akwai mai uzuri, akwai mai kaza. In kai kaɗai ne kai ta yi har sai ka gaji. Haka hannaye suke. Allahu akbar, sai a ɗago a zauna. In ka zauna sai ka mai da hannunka kan nan. Nan wajen zaman, wannan ƙafar ta hagu ita ce za a zauna a kanta, ita wannan ta dama tana nan a yadda take. Wasu kan ce ba laifi a haka tsakanin zaman tahiya, ka kafa ƙafafuwanka ka zauna a kai, ko ka kafa wannan ƙafar ka zauna a kai, saboda ba tahiya za ka yi ba, zama ne tsakanin sujada. To in kai wannan ba sauri za ka koma sujada ba, sai ka ce rabbi ghfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni, aƙalla ƙafa ɗaya tsakanin sujada da sujada.
Tsakanin sujada ɗaya.
Da akwai wanda da yayi sujada yayi haka, kafin ya zauna kama akan wuta yake, sai ga ya sake koma. A'a, sai ka zauna. Wani ya ce dan Mas'ud yana koya musu sallah, idan ya zauna tsakanin sujada da sujada sai ka ɗauka mantawa yayi saboda daɗewar da yake. Sai wannan rabbi ghfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Kusan duk abin da kake roƙo Allah ya baka ya shigo cikin abu biyar ɗin nan. Ka ce rabbi ghfirli, Allah kai mun gafara, warhamni, Allah ka ji kaina, warzuquni, Allah kai mun arziki, wa'afini, Allah ka ban lafiya, wahdini, Allah ka shirya da ni. Me rage mutum a duniya? Ga gafara, ga rahama, ga shiriya, ga lafiya, ga arziki. Amma mutum duk ba zai roƙi wannan ba, sai ya sauri ya koma. To sai an in ka ɗago ka zauna sai ka nutsu, zama kuma baka kantare gaba ba, baka kantare, baka jirkice dama ko ka jirkice hagu ba. Sai dai in baka da lafiya, wannan har dogara mutum sai yayi. Rashin lafiya ba abin da baya jawowa saboda larura ce, amma lafiyar kalau sai ka zauna sosai. Rabbi gifirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni, ka nutsu. Sai ka koma sujjada ta biyu kai yadda kai farko. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. In kai sai ka ɗago. To wannan shine raka'a ɗaya wanda ita mutum zai ta nanatawa a ta biyu, a ta uku, a ta huɗu. Sai dai in ya zo zaman tahiya, to da yake duk kowace sallah tana da zaman tahiya biyu in banda asuba.
To wasu malaman sun ce duk zaman iri ɗaya za, amma sun ce a'a, zaman tahiya na farko mutum zai sa ƙafarsa ne ya kafa wannan ya zauna akan wannan,
Zauna kan ta hagu.
Ya zauna akan ta hagu ya kafe ta dama. A zama na biyu kuma sai ya zame kafar hagun sai ya zauna akan duwawunsa ɓangaren hagun dai haka zai yi. Wannan kafa kuma zai iya barinta a kafe, sannan zai iya kwantar da ita ya haka, kwantar da ita ta kwanta tana kallon a kudu kenan ko yawwa, kwantar da ita tana kallon kudu, zai iya yin haka. Shine zama ta baya abin da za a gani kenan. Ta gaba kuma hannayensa waɗannan sai ɗora su akan gwiwarsa ko ɗora akan cinye, duk wanda ya a cikin biyun yayi, aka su zo kan gwiwa ko su zo kan cinya. To wannan in yatsu biyar ɗin sai miƙe su na hannun hagu kawai, ɗora su kawai, ba abin da za su yi. Su ko na hannun dama ƙwaya biyar ne dama, sai dai wanda kuma kawai samu bambanci halitta ko ƙari ko rage, amma biyar ɗin nan sai uku ya ɗora su, biyu waɗannan ukun sai ya dunkule su, waɗannan biyun sai ya ɗora wannan ƙarƙashin wanda ake kira musabbaha ko sabbaha ko sabbaba Ko manuniya.
Ko manuniya.
To sai ya ɗora ta a haka, ko ya ɗora a haka, ko ya ɗora a haka, ma'ana ya sa hannun akan kaifinsa. Wasu kuma sukan ce a kifa shi haka ya zama a tsaye, shi dai wannan yana kallon gabas, ko kuma a kwantar da shi a haka ya zama kan tsinin hannun ake kallo haka, kan wato kaifin hannun ake kallo. To wajen kaɗawa, ko ya bar shi a haka yana tahiya, ko kuma ya dinga kaɗa shi sama da ƙasa. Wasu kan ce wasu kan kaɗa shi haka da haka, gaba da yamma, wasu kan kaɗa shi haka gabas sama da ƙasa, wasu kuma sukan girgiza shi kawai suke yi, saboda duk an zo fassarar tahrik ne. In an ce girgiza ya za ka yi, wani zai dinga karkada, wani zai dinga sama da ƙasa, wani zai dinga gaba da yamma. Duk kalman girgiza wacce da ta ɗauki waɗannan ma'anonin ta sa aka samu wannan, amma ba laifi wannan duk wanda aka yi. To lokacin yana attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine tahiya ɗaya daga cikin nau'in tahiya wajen guda shida. Wannan da muka karanta ita ce ta zo a Muwaɗɗa daga Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Amma akwai ruwayan Nana Aisha, akwai ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, akwai ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, akwai ruwayan Abdullahi dan Abbas, akwai ruwayan Abdullahi dan Umar, akwai ruwayoyi daban-daban. Duk dai wanda ya tabbata tahiya ce mutum ya haddace yayi ta a matsayin tahiya ta yi. Daga nan sai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wasu na cewa tahiyar farko za a yi salatin Annabi ko ba za a yi ba, amma abin da aka fi so hatta tahiyar farko ita ma a yi mata wato salatin Annabi ya fi. To in aka yi wannan an yi tahiyar farko kenan. To sai a tashi a sake yin irin abin da aka yi a raka'a biyun na farko. To zama shi wannan na ƙarshe.
Kafin a tafi ƙarshe wajen tahiyyar nan, na kan ga waɗansu gaba ɗaya da hannayen guda biyu suke haka.
Na'am.
Waɗansu kuma suna haka akan sallah ana haka da an yi sai ga an yi haka.
Eh, za mu zo wannan cewa akwai masu yin da hannu biyu, to da hannu ɗaya ake, daga yau su kula da kyau, da hannu ɗaya ake yi. Wannan kuma akwai in an gama buga hannunsu haka, za mu zo dabbobi guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana koyi da su a sallah. To daga ciki akwai buga hannu kamar yadda wato doki yake yi da jelarsa. In ka koma jelar doki ta baka ga yana ta watsa ta haka fur fur fur. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kakku yadda doki yake, in kun gama tahiya ku dinga buga hannayenku haka kamar yadda doki yake yi. Mutum ya gama tahiya ba sai ya daki hannunsa da sauransu ba, ba sai ya yi wani haka da ake ta yi ba, doki ne yake yin wannan. To in an zo zama na ƙarshe sai a zame kafa a zauna a haka, wanda daga shi za a yi sallama. To in mutum ya gama tahiyar da zai sallama yana daga zaune, duk guraren da aka fi kusakuran manya su dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu salati, nan muke tsayawa a kararin. To in ya zauna haka Ya gama tahiya, to ana so ya roki Allah ya tsare shi sharrin abubuwa uku, huɗu. Allahumma ni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Waɗannan fitinar jahannama, fitinar rayuwa da mutuwa, fitinar azabar kabari da fitinar dujal. Kafin mutum ya sallama ya roki Allah wannan, ya tsare shi waɗannan abubuwan guda huɗu. To in an zo sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ga wasu hadda kansu gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga yana rangaji yana yawo. Iyakan kana ake so ya juya, domin sahabbai sun ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama muna hango kumatunsa na dama da na hagu. Kenan kansa kawai yake juyawa, ba gangar jikin gaba ɗaya ba, iya kai ne, wuya ne kaɗai yake juyawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da sallama, an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama kashi kashi har guda huɗu. Duk wacce mutum ya ɗauka na yi daga ciki yayi sallama. Na farko yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kala ɗaya kenan. Ko ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ko ya ƙwaya ɗaya ce assalamu alaikum, yana sallama ɗaya tak. To duk wannan ya zo. To dabbobin da aka hana koyi da su guda shida a cikin sallah. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu tsugunno irin tsugunnan biri. To tsugunnan biri, haka biri yake tsugunnansa, ya buɗe ƙafarsa ya zauna a cikinsu, shine tsugunnan biri. Kaga ba a kan ƙafa aka zauna ba, buɗe ƙafa aka yi aka zauna a tsakaninta. Wannan shine tsugunnan biri. Da kuma masu haka, akwai masu haka su haɗa ƙafa biyu, a ɗora ɗaya kan ɗaya, da kuma buɗawa haka a shiga cikinsu, shine tsugunnan biri. To wannan dabba ta farko da aka hana mu koyi da ita. Dabba ta biyu, kada mu shimfiɗa hannunmu irin na kare ko zaki. Akwai masu sujada a haka, ka ga nan sun shimfiɗa sangalalan hannunsu a ƙasa, maimakon iya tafi da ake buƙata, sai ka ga sangalalan nan ya kwanta. To wannan sun yi.